Thumma stawa ila sama'i, sannan ya nufi sama ko kuma ya daidaita akan sama. A nan mai magana akan cewa al-istiwa, babu shakka malamai sun kasu kashi biyu game da abin da ya shafi istawa. A nan akwai malaman da sun tafi mutlakan cewa istawa duk inda ya zo bai buƙata sai a yi tafsirinsa. Domin me? Domin abu ne wanda bai buƙata. Don haka suna cewa na qara'uha wa nu'minu biha wala nufassiruha. Ma'ana muna karanta wannan al-istiwa din kamar wanda Qur'ani ya ambace shi, sannan mun yi imani da abin da ake cewa al-istiwa, amma kuma ba mu fassara shi, ba mu bashi wata fassara. Saboda me? Saboda al-istiwa ma'ruf, abu ne wanda gairu majhul. To wannan shi yasa muka kawo zancen da aka karbo daga Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Magana ce wadda ta tabbata a wajensa, malamai da yawa sun fitar, kuma na daga ciki Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala ya fitar da wannan, kuma da tabbataccen asar daga Imam Malik rahimahullahu ta'ala cewa me, wani ya zo yana tambayi Imam Malik game da cewa ayar da Allah yake cewa "Ar-Rahmanu alal arshi stawa", Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi, me zaka ce ga wannan ayar? Imam Malik ya bashi ansa, yake cewa al-istiwa'u ghairu majhul, al-istiwa ba abu ne wanda ba a sani ba, ba abu ne wanda aka jahilta ba, amma wal kayfu ghairu ma'qul, amma cewa yaya ne Allah ya daidaita abu ne wanda hankali bai ɗauka, bai shiga kuma ya cike hukunci. Wal imanu bihi wajibun, kuma imani da wannan wajibi ne. Sannan wa su'alu anhu biɗa, sannan tambaya game da wannan, to wannan biɗa ne, kamar Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya tabbatar da wannan. Muke cewa wa'annan wasu nau'in malamai kenan na farko wanda ke ganin cewa al-istiwa abu ne wanda asalin bai buƙatar sai ya yi tafsirin sa. Wayansu malamai kuma na biyu suka tafi akan cewa al-istiwa za a yi me? Za a yi tafsirin sa, za a yi tawilin sa, ma'ana a bashi ma'ana. Saboda me? Saboda wa'ansu dalilai, lura da abin da ƙa'ida ta Larabci take hukuntarsuwa. A nan ne muka ambaci cewa wa'annan malamai sun kasu kashi biyu daga cikin malaman tafsiri, wanda yake daga cikin malamai na farko akwai wayanda suka tafi akan cewa al-istiwa anan shine ai thumma stawa ila samai, ai bi ma'ana ala wa tafa'a, ma'ana Allah ya ɗaukaka akan al'arshinsa, akan sama, sannan ya hukuntar da ita zuwa gida bakwai. A nan wayan ga malamai sun tafi akan cewa ma'ana al-istiwa anan shine ala wartafa, shine suke nufi cewa ai istawa, ai bi ma'ana ya ɗaukaka. Wannan shine ra'ayin wayannan malamai na farko. Kuma mun faɗi cewa wayannan malamai sun yi ƙoƙarin karfar da wannan dalili da wayansu ayoyi na Alkur'ani, kamar zance Allah madaukin sarki da yake cewa fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin, da kuma zancen Allah madaukin sarki da yake cewa litastawu ala zuhurihi. Wannan Allah yake cewa thumma tadhkuru ni'mata rabbikum alaikum, ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi. Duka wa'annan sun karfar da wa'annan zantuka akan cewa wannan ana nufin cewa ala wartafa'a, ma'ana ɗaukaka ake nufi kenan. Cewa da Allah ya thumma stawa ila sama'i, ai kenan Allah ya ɗaukaka zuwa ga sama. Fasawwahunna saɓa samawat, sannan Allah ya daidaita wa'annan sammai guda bakwai. Kun ga kenan sammai guda bakwai ne, an gane ko? Sammai guda bakwai ne, kamar da Alkurani ya ambata cewa sama guda bakwai ne. Allah ya halicci sammai ɗaya ɗaya har guda bakwai, kuma tunda Allah ya halitta su har ya kammala su, haka ya kammala su guda bakwai ba tare da an yanke ba. Sabanin ƙasa, ita ƙasa da aka fara halittar ta, an yi ta a matsayin asas aka halicce ta, amma daga baya sai aka jinkitar da halittar ta, aka bari sai da aka kammala halittar sammai, saboda hikima ta Ubangiji akan wannan. To sannan aka zo da shimfiɗar ƙasa, aka zo aka halitta abin da aka halitta a cikin ƙasa na ƙasa, na ruwa, itace, duwatsu da sauransu. Wannan shine dahul ard. To muka ambaci cewa a nan kenan sun mastawa ila sama'i, ai bi ma'ana ala wartafa'a. Kuma wayannan malamai sun karfar da wannan zance nasu da wayannan ayoyi guda biyu da muka ambata. Kuma na daga cikin wayannan malaman da ke da wannan ra'ayi, ma'ana suka zaɓi wannan ra'ayi a matsayin cewa shi ake nufi da sun mastawa a nan shine ɗaukaka ake nufi, Ibn Jarir Tabari, babban malamin tafsiri, yana daga ciki. Sannan da yawa daga cikin malaman tafsiri sun karfar da wannan zance nashi, sun tafi akan irin wannan ra'ayi, an gane ko? Shi yasa Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa yake cewa wannan zancen shine zancen Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, sahabi daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar shi Imam al-Baghawi ya ambata. Sannan kuma yake cewa da kuma akthar mufassir salaf, mafi yawancin malaman salaf da suka kware a wajen tafsiri, to su ma sun tafi akan, wato magabata kwararru a cikin tafsiri, su ma sun tafi akan wannan ra'ayi Cewa thumma stawa ai bi ma'ana ala wartafa'a, ma'ana ya daidaita akan me? Akan sama, sannan ya halicce sama so kasance guda bakwai. A nan mun ji ra'ayin waɗannan malamai na farko kenan daga cikin waɗanda suka tafi akan cewa ana yin tawili, ana ba wannan istawa fasara sabanin malaman farko. Na biyu daga cikinsu shine waɗanda suka tafi akan cewa ai istawa huna bi ma'anahu qasada, ma'ana thumma stawa ila sama'i, ma'ana Allah ya nufi sama, shine an ma'ana thumma stawa anan. Kenan abinda ake nufi istawa anan ana nufin ma'ana nuhata abu. Idan kan nuhi abu ko ka fuskanci abu, to sai a ce mai, sai a ce istawaita alaihi, bi ma'ana ko kuma istawaita ilaihi, ma'ana ka nuhe shi, ka huskance shi. Shi an ma'ana mai kasada, ma'ana ya huskanci sama. Don haka thumma stawa ila sama'i kenan ya nufi sama, ba wai ya ɗaukaka akan sama ba. Babu shakka wannan shi ma ra'ayi ne waɗanda daga cikin mayan malaman tafsiri akwai wanda suka zaɓi wannan ra'ayi, suke ganin wannan ita ce fasarar tafi dacewa, cewa thumma stawa ila sama'i ai qasada. Shine na daga cikin su shine Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Ibn Kathir ya tafi akan wannan ra'ayi, inda yake tabbatar da haka a cikin littafin sa cewa da Allah yayi huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai, yake cewa ai qasada ila samai, ai yan nufi sama. In muka dibi tafsirin Ibn Kathir zamu ga wannan, sai yake tabbatar da cewa dai abinda ake nufi da al-istiwa anan ya ƙunshi ma'ana nuhantar sama, nuhata da kuma huskanta ta ita sama. Don haka abinda dalilin sa shine da Allah ya ce thumma stawa, ma'ana an gwamaye istiwa anan da ila, an gwamaye mai al-istiwa da ila, shi yasa ya ce ƙasa da ake nufi. Wannan shi ya haifar da na yi maganganu, in ba a manta ba, na kawo maganganu guda uku wanda babban malamin tafsiri Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi a cikin tafsirinsa muka ce ya ambaci cewa ita istawa, ma'ana duk inda aka gane ta takan ɗauki inda Qur'ani ya yi amfani da ita, duk inda ta zo cikin Qur'ani, inda Qur'ani ya yi amfani da kalma ta al-istiwa, tana ɗaukar abubuwa ne guda uku. Akwai wani lokaci inda za a ɗauke ta, ma'ana ta zo ita kaɗai ba tare da an haɗa ta da kowane harafi ba, ma'ana ba a haɗa ta da harafin ila ba, ba a haɗa ta da kuma harafin ala ba. To idan ta zo a nan cikin Alkur'ani tana ba da ma'ana, ma'anar da ke bayarwa shine cika abu da kammala abu. An gane ko? Tana nuhin mai cikar abu da kuma mai da kammaluwarsa idan ba a haɗa ta da wani harafi na ila ko na ala ba. Duk inda ka ga istawa cikin Qur'ani takan ba da wannan, kamar da Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ya tabbatar. Akwai misali akan wannan da Allah yake cewa walamma balagha ashuddahu wastawa. Wastawa anan ya cika, ya kammala. An gane ko? To sannan akwai inda za ta zo a haɗa ta da harafi na ala. To anan in ta zo da harafi na ala tana ba da ma'ana irtafa'a, ma'ana ya ɗaukaka, kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Anan ala wartafa'a kenan. To sannan kuma da inda Allah yake cewa litastawu ala zuhurihi, shi ma anan ai bi ma'ana ala wartafa'a. Akwai kuma inda za ta zo a ya zamanto ba haɗa ta da harafin ala ba, a haɗa ta da harafin ila, kamar wannan wurin da Allah ya ce thumma stawa ila sama'i. Kun ga anan ba a ce thumma stawa ala sama'i ba, aka ce thumma stawa ila sama'i. Anan an haɗa ta da harafi, amma harafi na ila, ba a haɗa ta da harafin ala ba. To anan tana ba da ma'ana ta ƙasada. Wannan ita ce Ibn Kathir ya ɗauka ya yi amfani da wannan dama na cewa abinda ake nufi nan thumma stawa ila sama kenan yana nufin ƙasada ila sama'i. An gane ko? Kenan in muka ɗauke ta a matsayin ƙasada, wanda ke ta yi an zan ta zama kenan ta yi ta'addi da mai da ila, harafi na ila. To anan za a iya cewa kenan ka Allah subhanahu wataala ƙasada ila sama'i, ma'ana Allah ya yi nufi ko kuma ya nufi zuwa sama. Anan wa'annan su ne maganganun da muka yi ƙarƙashin me ake nufi da thumma stawa ila sama. Sannan muka dawo muka yi magana akan abin da ya shafi cewar da Allah ya fasawa hunna sab'a samawat, sai Allah subhanahu wataala ya daidaita wato sammai guda bakwai, ya daidaita sama zuwa sammai guda bakwai, ma'ana suka kasance sammai guda bakwai. A nan mun yi magana akan, mun faɗi kusan maganganu guda hudu ko kuma maganganu guda biyar wayanda malamai suke nufi akan wannan, wanda yake da ƙarshe muka rufe da magana Ibn Jarir Tabari da ke cewa abinda ake nufi shine hayya hunna wa khalaqahunna wa dabbarahunna wa qawwamahunna. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya daidai ya shiryar da suwa, sannan kuma ya halicce su, sannan ya tsara su, sannan ya daidaitar da suwa. Ya ce wannan shi ake nufi da Fasawwahunna sab'a samawat. Maganganu sun gabata da wa'in suke ganin wasu maganganun da ba wannan ba. Ala ayyi hal, wannan shine ma'anar fasawwahunna sab'a samawat. Sannan mun yi maganganu ga abin da ya shafi, wato abin da ya shafi ayoyi, ko da ke ina ganin muka tsaya ko? Nan muka tsaya game da abin da ya shafi matsalar sammai. Allah ya ambaci sammai guda bakwai, cewa fasawwahunna sab'a samawat. Kun ga wannan ya nuna cewa me? Sammai guda bakwai ne. Sannan wani wuri Allah yake cewa allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Kun ga wannan ya nuna cewa me? Ya nuna cewa sammai guda bakwai ne, ma'ana sama guda bakwai ce. To amma a nan ba mu ji inda Allah ya ce ƙasa guda bakwai ba ne. Cewa dai Allah ya huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. An gane ko? To menene matsayin ƙasa? Kamar yadda sammai suke guda bakwai, ita ma ƙasa guda bakwai ce, ko ko akwai bambanci? Allah ya hal, babu shakka wannan matsala babu wani dalili wanda ya zo a cikin Ƙur'ani ƙarara bayyane akan cewa ƙasa guda bakwai ce, kamar wadda dalili ya zo ƙarara a cikin Ƙur'ani cewa sammai guda bakwai ne. To amma ƙararan dalili ya zo ƙarara cewa ƙasa guda bakwai ce a cikin Ƙur'ani bai zo ba, kamar wadda ƙarara a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma bai zo ƙarara ba. Allahumma kawai sai dai abin da ya zo cikin Ƙur'ani da Allah subhanahu wataala ke cewa Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna, wa min al-ardi mithlahunna. Anan ita ake ce ma al-mithliya. Al-mithliya anan menene matsayin wannan al-mithliya? Shin al-mithliya ce ta adad ko ba ta adad bace? Ina fata mun fahimta. To wannan shine maganganun da malamai suka yi sanadiyar menene matsayin ƙasa. Shin ƙasa guda bakwai ce kamar wadda sama take guda bakwai, ko ko sama ɗaya bakwai amma ƙasa ba bakwai bace? Ta anan babu shakka cewa da Allah ya Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Anan babu shakka idan muka ɗauki cewa ana nufin mithliya ta adad, to sai a ce kenan ƙasa guda bakwai ce kamar yadda sammai suke guda bakwai, domin nan Allah ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, Allah wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mithlahun, kuma ya halitta daga ƙasa mithlahunna, kwatankwacin su, ma'ana kwatankwacin sammai. Idan aka ɗauki kwatankwaci anan na adadi, kenan kamar wadda adadin sammai yake guda bakwai, ita ma ƙasa guda nawa kenan? Guda bakwai. An gane ko? Wannan ita ce hujjar za a kafa, ba wai don wata aya ta zo ƙarar akan bayyana cewa ƙasa guda bakwai wace, sai dai a fahimci wannan a cikin wannan ayar. Haka kuma kamar da ya zo cikin hadisin da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa man zalama min al-ardi shay'an tuwiqahu min sab'i ardina, ma'ana duk wanda ya wani zalunci ko kaka yake, duk wanda ya zaluncin wani abu na ƙasa, na daga ƙasa, to za a naɗiɗe masa wannan min sab'i ardina, daga ƙasa bakwai za a naɗiɗe a ɗora masa shiya ranar alƙiyama. Kun ga anan manzo Allah sallallahu alaihi cewa me yace? Min sab'i ardina, ma'ana za a naɗiɗe wannan zaluncin dai tun daga ƙasa ta nawa? Ta bakwai. Wannan ya nuna cewa kenan anan ana iya cewa kenan ƙasa ita ma guda nawa ce? Guda bakwai ce, kamar wada sama take guda bakwai. In ka haɗa hadda waccan aya kuma cewa wa min al-ardi mithlahun, shi ma kenan yana ɗaukar cewa mithliya, in an ɗauki mithliya anan cewa ta adadi kenan, ita ma ƙasa guda bakwai ce kamar wadda sama take guda bakwai. Sannan Allah subhanahu wataala yake cewa huwa bi kulli shay'in alim. Allah subhanahu wataala wato masani ne ga dukkanin komai. Babu shakka Allah yana da masaniya akan komai, babu abin da yake boyewa ga Allah. Kamar da Allah yake cewa inna Allah alimu ghaibi samawati wal ard, lalle Allah subhanahu wataala shine mafi masanin abin da ke cikin me, wato sammai da ƙasai. Wato Allah subhanahu wataala babu abin da ke ɓoye gare shi, kamar da Allah yake cewa Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, kowace mace wadda take da ciki Allah ya san abin da take ɗauke da shi. Don haka wannan yana nuna cewa ilimin Allah yalwatacce ne, ya yalwaci komai, babu abin da ke ɓoyewa ga Allah subhanahu wataala. Da wannan zamu iya cewa kenan mun kawo ƙarshen waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta, waɗanda su muka yi makila kwana ɗaya ko biyu ko ala hal za mu ɗan dakata a nan saboda lokaci ya tafi da yawa nan muna magana a kansu, sai mu bar waɗansu abubuwa insha Allah.
Abin da ɗaya za mu rufe da shi shine wayan ga ayoyi da muka karanta cewa da Allah ya ce kaifa takfuruna billazi kaifa takfuruna billazi billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un, da ayat da ke bi mata cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawahunna sab'a samawatin wa huwa bikulli shay'in alim. Zamu ga cewa babu shakka akwai abubuwa na fa'idodi da mai karatu da mai saurare zai iya fa'idantuwa a cikin wayannan ayoyin guda biyu na duk karatun nan da aka yi. Na daga ciki shine wayannan ayoyi guda biyu suna nuna mana kudura ta Allah subhanahu wata'ala, suna nuna mana kudura ta Allah subhanahu wata'ala ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya zan shine mai kashewa kuma shine mai rayawa. Babu mai iya kashewa in ba shi ba, sannan babu mai iya rayawa in ba shi ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya zo cikin kudurarsa da ikonsa da iyawarsa ya halicci dukkanin abin da ke cikin ƙasa, sannan kuma ya halicci dukkanin sammai guda bakwai. Wannan yana nuni akan girma da ƙarfi na ƙudurar Allah subhanahu wataala, saboda shi ɗaya ke yin wannan. Ko akwai mai iya kashewa? Ba mai iya kashewa, kuma ba mai iya rayawa. Sannan wayan ga abubuwa na sammai da ƙasai ba mai iya raya su in ba Allah subhanahu wataala ba. Don haka wannan yana daga cikin abin da za mu fa'idantu a cikin wayannan ayoyin guda biyu da muka karanta, shine muna fahimtar ma'ana ƙarfi da girma na ƙudurar Allah subhanahu wataala, sannan kuma da tabbatar da cewa babu shakka akwai tashin alƙiyama bayan mutuwa gobe. Ma'ana tashin kiyama gaskiya ne, bayan an mutu za a tashi. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce wajibi ne ga kowane musulmi ya yi imani da wannan, ya gamsu da wannan, kuma ya sakankance akan wannan, ya tabbatar da cewa wato ya yadda akan cewa lallai akwai tashi bayan mutuwa. Idan aka mutu kowane lokaci, idan ajalin mutum yayi zai mutu, bayan an mutu kuma akwai wani lokaci da za a tashi domin hisabi. Wannan wajibi ne musulmi ya yi imani da wannan, wajibi ne musulmi ya yi imani da wannan, domin rashin imani da wannan yana sanya musulmi cikin halaka, yana sanya musulmi cikin halaka wadda ya zamanta cewa za ta dawwama masa azaba a cikin wuta ranar alkiyama.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati. Allah subhanahu wata'ala ke cewa kuma ka tuna a lokacin da Allah Ubangijinka ya ce ma mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni zan sanya wani khalifa a bayan ƙasa. Ƙalu, sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha? Sai mala'iku suke ce ma Allah, yanzu Allah zaka sanya wanda zai zamanto yana yin barna a cikin wannan ƙasar, wa yafsiku dima, kuma ya ci gaba da zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu muna maka tasbihi kowane lokaci tare da gode ma, wa nuqaddisu laka, sannan kuma muna tsalkake ka dare da rana. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ya ce ba su ansa da cewa ni na san abin da ba ku sani ba. Wannan aya babu shakka aya ce wadda Allah subhanahu wataala bayan ya gama zance akan abin da ya shafi halittar sammai da ƙasai, ma'ana Allah ya magana akan abin da ke cikin ƙasa da dukkanin abin da ke cikinta, ƙasa da abin da ke cikinta duka, sannan ya yi magana akan sama da abin da ke cikinta baki ɗaya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya zo da magana akan wata halitta wadda ita ce halitta ta farko daga cikin ɗan Adam. Allah ya zo da magana akan halitta ta farko daga cikin bani Adam, shine Annabi Adam alaihi salam. Shine a nan Allah subhanahu wata'ala yake faɗin cewa zai sanya shi a matsayin khalifa a cikin doron ƙasa. Wannan shi ya haifar da Allah subhanahu wata'ala yana ba da labari akan wannan, yana ba manzo sallallahu labari akan abin da zai kasance. To sannan kuma sai mala'iku sai suka zo suka yi ma Allah subhanahu wata'ala tambaya, amma tambaya ba ta wato jayayya ba, tambaya ta neman ganewa. Bayan Allah ya faɗi abin da zai sanya bayan ƙasa shine khalifa, da kuma abin da zai kasance zai gudanar na tabbatar da shari'a Allah da dokokin Allah.
Mala'iku suka zo da maganar, suka zo a matsayin babin tambaya, ba babin tambaya ta jayayya ba, tambaya ta neman ganewa. Sai Allah subhanahu wataala yake ce musu, na san abin da ba ku sani ba. Ina fata mun fahimci wannan. Don haka wannan aya ta zo bayan magana akan abin da ya shafi a halitta sammai da kuma mai kasai, sai aka zo da magana akan halittar Annabi Adam alaihi salam. A nan za mu ga cewa wannan aya babu shakka matsayin aya ce ta 30, tun da gare ta har zuwa aya ta 39 za mu ga cewa suna magana ne akan wato abubuwa guda biyu. Tun daga wannan aya ta 30 har zuwa aya ta 39 za mu ga cewa suna magana akan muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko shine wato yadda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Annabi Adam alaihi salam, ya abin nan, ya halicce shi, ya sanya shi a matsayin khalifa na Allah subhanahu wata'ala a doron ƙasa. Halifa a nan wanda zai tabbatar da dokokin Allah, zai kasance bisa ga shirya Allah da kuma me, da kuma tsayar da dokokin Allah subhanahu wata'ala. Wannan babu shakka wannan zaɓi da Allah ya ma Annabi Adam alaihi salam, wannan yana daga cikin abubuwa na farko daga cikin abubuwa guda biyu da waɗannan ayoyi suke magana. Abu na biyu shine yadda Allah subhanahu wata'ala kuma ya ni'imtar da Annabi Adam alaihi salam da shi da matarsa Hawwa, inda ya zama cewa Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da suwa bayan ya halicce su, ya samar da su a cikin doron ƙasa, inda Annabi Adam alaihi salam yana matsayin khalifa, Hawwa na matarsa. Sannan Allah subhanahu wata'ala abu na biyu sai ya musu ni'ima. Ni'imar da ya musu ita ce ni'imar shigar da su a cikin aljanna. Kuma bayan ya shigar da su aljanna, Allah ya ba su dama cewa suna da dama su ci dukkanin abin da ke cikin wannan aljanna banda itanya ɗaya, ita kaɗai ce aka ce kar su ci. Shaidan da ruɗinsa ya zo cikin kaddara da hukuncin Ubangiji, Allah ya kaddari shaidan ya zo ya ruɗe su, suka ci wannan itanya, aka fitar da su daga wannan aljanna. Don haka waɗannan ayoyi ɗin guda tara, tun daga wannan aya ta 30 zuwa ta aya ta 39, za mu ga cewa suna magana ne akan me? Akan muhimman waɗannan abubuwa guda biyu, ma'ana halitta Annabi Adam alaihi salam da kuma ni'imar da Allah ya masa na shigar da shi aljanna da matarsa, kuma ya ba su ikon su dukkanin komai. Babu shakka su ne za mu ci gaba da ta maganganu a kai a cikin waɗannan ayoyi ɗin, tun daga wannan aya har zuwa aya ta 39. Za mu ga cewa a nan, kamar da muka ambata, wannan aya ta zo ta farko da muka ambata cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kuma ka ambata ko kuma ka tuna lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce ma mala'ika, ya ce mala'iku cewa zan sanya khalifa a cikin doron ƙasa. Mun faɗi cewa wannan ayar ta zo ne gabanin wato ko kuma bayan ambaton maganganu game da abin da shafi halittar samai da ƙasai. Da wannan ne za mu ga cewa malamai suka yi ƙoƙarin, wayansu malamai sun yi ƙoƙarin sanya alaƙa tsakanin wayannan ayoyi, wannan ayar ko kuma wayannan ayoyin da za mu ci gaba da karantawa da ayoyin da suka gabata. Ayoyin da suka gabata shine tun daga Allah inda yake cewa alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin, farkon wannan aya ta Bakara da muka fara karantawa. Akwai malaman da sun yi ƙoƙarin alakanta cewa babu shakka akwai alaka, ma'ana akwai munasaba tsakanin wannan ayar da ayoyin da za su biyo bayan ta guda tara da ayoyin da sun ka gabata. Wayansu malamai sun yi ƙoƙarin alakantar da wannan, domin babu shakka ayoyin Alkur'ani da surorin Alkur'ani za mu ga cewa wayansu ayoyi suna da alaka da wayansu, sannan wayansu surori ma za mu ga cewa suna da alaka da wayansu. To amma wannan baya zama lazim, ba lallai ba ne duk wata aya da ta zo bayan wata aya sai ta suna da alaka tsakanin su. Ina fata an fahimci wannan. Wannan ba lazim ba ne, ba lallai ne hakan ya faru ba. Saboda me? Saboda akwai bambancin sanadiyar sauka. Wata aya kuma maudu'in take magana ma ya bambanta da abin da ayar ta zo bayan ta take magana. Wata tana magana akan aqida, wata tana magana akan tauhid, abin nan, furu'a, wata tana magana akan akhlaq, wata tana magana akan abubuwa daban-daban. Don haka ba lallai ba ne, ba lazim ba ne. Amma wani lokaci za a samu aya ta zo, aya da za ta zo bayan ta idan akwai alaka da ayar da ta gabata. Amma wani lokaci kuma za mu ga aya za ta zo bayan wata aya amma babu wata alaka a tsakaninsu. An gane ko? To ala ta hal anan wayansu malamai sun yi ƙoƙarin jingina cewa akwai alaka tsakanin wannan ayar da ayoyin da suka gabata a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, tun daga inda Allah yake cewa alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Wannan daga cikin wayannan malamai, Al-Qasimi, al-Imam Al-Qasimi yayi ƙoƙarin tabbatar da wannan. Al-Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasin Ta'wil Ya yi ƙoƙarin tabbatar cewa akwai alaƙa tsakanin wannan ayar da ayoyin da suka gabace ta. Dukkanin ayoyi na farko na Suratul Baqara suna da alaƙa da wannan. Ya yi ƙoƙarin cewa tabbatar da wannan alaƙa ba wani abu ne illa me wannan littafi na Allah cewa kitab, alkitab, ma'ana Alquran Alkarim. Ya yi ƙoƙarin tabbatar da wannan da irin maganganun da ya a cikin littafinsa, a cikin Mahasin Ta'awil. In aka koma za a ga wannan. Illa dai kamar wani ambata, bai zama lazim ya zan dole akwai alaƙa tsakanin aya da wadda ta gabace ta. Ba lallai ba ne ya zama lazim. Yana yiwa a samu akwai alaƙa, yana yiwa kuma ba a samu alaƙa tsakanin su. Shi yasa za mu ga babban malamin musulunci, shi ma daga cikin manyan malaman tafsiri, Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala, za mu ga a cikin littafin Fathul Qadir ya yi ƙoƙarin inkarin alakantar da cewa kowace aya a ce idan ta zo to za a yi ƙoƙarin alakantar da ita da wata ta gabace ta, domin akwai malaman da suka yi ƙoƙarin yin haka har suka yi rubutu akan wannan, kamar irin su Albaqa'i. Albaqa'i yana daga cikin malamai wanda ya yi ƙoƙarin alakantar da munasabat na tsakanin aya da aya, yake harafin tawqit. To amma kowane su yana da ma'ana mabambanta juna. Idan idh ya zo yana nuni akan abin da ya wuce, kamar wanda idza idan ya zo shi kuma yana nuni akan abin da mai za a fuskanta, abin da aka gaba. An gane ko? Wannan shine a bambanci tsakanin idh da idza. To amma kuma akwai lokacin da za a sanya wani ya zama kwahin wani. Za a ga wani lokaci idza ya yi aiki irin aikin idh, kamar wanda wani lokaci idh yana aiki irin me, irin aikin idza. An gane ko? Akan samu wannan. Kamar idan mun ɗauki cewa, in muka ɗauki matsayin idh, akwai inda Allah subhanahu wake cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Anan me Allah ke nufi nan? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, me ake nufi nan? Ai wa idh makaru, wa idh makaru ake nufi a nan. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ai wa idh makaru. Kun ga a nan idh ce wanda ya zanto tana me, tana ba da ma'ana ta almadi ko abin da ya wuce. To amma ga ta haɗu da abin da ya zama me almustaqbal. To amma kuma sai ya zamanto cewa ta ba da ma'ana irin ma'anar da wancan ke basuwa. Don haka a nan an yi amfani da iz wanda yake ma'al mustaqbal, amma ta ba da ma'anar me? Ta ba da ma'ana ta madi. Sannan akwai lokacin da za a yi amfani da idza ma'al madi, ta haɗu tare da madi, amma ta ba da me? Ta ba da ma'ana ta mustaqbal, kamar inda Allah ke cewa idza jaa nasrullahi wal fath. Idza jaa nasrullahi wal fath, ai bi ma'ana yaji'u, yaji'u an-nasru wal fath. An gane ko? Kun ga a nan an yi amfani da ita, an yi amfani da iz a wajen mustaqbal, amma ta ba da ma'anar madi. Sannan an yi amfani da iza a wajen madi, amma ta ba da ma'anar me? Ta ba da ma'anar mustaqbal. Don haka abin da ɗaya muke son mu nuna a nan shine wayan ga haruffa ne guda biyu, sannan su dukansu haruffa ne na tabbatar da wani lokaci. Wato shi yasa ake ce musu harfat tawqit, ma'ana harfi na lokaci. To shi yasa Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa yayi ƙoƙarin bayyana wannan domin kuran yi shubuha da kuma abin da zai sa mutum shi wahami na ɗaukar cewa wannan idza kama harfi ne na ƙari ba, harfi ne na ƙari ba. Wannan shi ya haifar da Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala ya tsawaita zance na ƙoƙarin bambanta tsakanin harfin iz da kuma harfi na iza, tare da cewa dukkanin sun yi tarayya ce cewa harfa ne na at-tawqit, na lokaci. To amma dai kowane yana da nashi wuri, ma'ana akwai iz yana ɗaukar lokacin da ya wuce, idza yana ɗaukar lokacin da za a fuskanta. To amma kuma lokaci ne wanda wani lokaci suna haɗuwa ko kuma ana amfani da ɗaya shi ba da ma'anar wani, kamar da muka ba da misalai. Ala ta hal, wannan maganganu ne da malamai suka yi domin bambancewa tsakanin iz da idza. Don haka a nan da Allah ya ce wa iz qala rabbuka, maganar da tafi zama daidai shine akwai amil a nan, shine wato uzkur, wato ka ambata a lokacin da Ubangijinka ya faɗa ma mala'iku cewa zan halicci wani khalifa a cikin doron ƙasa. To ka ambaci wannan. Allah subhanahu wataala yana umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci wannan. To a nan za mu ga cewa wannan harafi na iz kenan yana nufin cewa uzkur. Sai Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ika, sai Allah ya ce ka tuna ko ka ambata a lokacin da Ubangijinka ya faɗa ma mala'iku. Me mala'iku? Su waye mala'iku? Mala'iku halitta ce ta Allah subhanahu wataala, wadda Allah subhanahu wataala ya halitta daga haske. Idan muka ɗauki kalma ta mala'ika ta ɓangaren huskar Larabci, za mu ga cewa abin da an mufradinta shine, ko kuma abin da an gudanta, wahid nata shine almalak. Almalak. Don haka mala'ika kamar jam'i ne na almalak, jam'i ne na almalak. Wanda ke almalak kuma, wanda ke a matsayin guda na mala'ika, Abu ne wanda aka tsago shi ko ya samu asali daga me? Daga al'aluka. Al'aluka, abinda ake nufi da al'aluka shine ar-risala. Ar-risala ma'ana manzanci, manzanci. Don haka daga nan ne aka samu sunan almalak, wanda ya samu asali daga al'aluka, wanda abinda ake nufi da al'aluka wato manzanci. Ko kuma wayansu malamai suke cewa almalak asalinsa shine daga alaku ne, ko a ce al'alaku, ko a ce alma'alaka, ko a ce alma'alak. Duk wa'annan yana ɗaukar ma'ana asalin sunan almalak, ma'ana mala'ika, shi a gudansa ko mala'ika wanda yana matsayin jam'i. To in aka ce almalak, kamar suna ne wanda ga asali ya samu asali daga mai al'alaku, al'alaku, ko kuma alma'alakatu, ko kuma alma'alaku. Duk wannan ana cewa ya samu asali. Don haka daga nan ne aka samu abinda ake nufi da wa'annan duka, al'alak ko alma'alakatu ko alma'alak, ana nufin bai ma'ana ar-risala. Daga nan ne aka fitar da sunan mala'ika. Saboda me? Saboda mala'iku manzanni ne waɗanda Allah ya aiko. Kun ga mala'ika Jibril alaihi salam, mun ga da ke kawo wahayi zuwa ga wa? Zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin dan aikin Allah. To kasancewa mala'iku Allah yana aiko su zuwa ga manzanninsa, to sai zama cewa daga nan ne aka samu sunan mala'ika. Daga me? Daga mala'ika aka samu wannan sunayen. Saboda me? Daga arisala ne wanda ya samu asali daga aluka, ko kuma daga al'alaku, ko alma'alaka, ko alma'alakatu, wanda ke duka yana nufin dai ar-risala. To an samu sunan mala'iku daga nan saboda Allah yana aiko su da manzanci zuwa ga manzanninsa, ma'ana yana aiko su da sako zuwa ga manzanninsa, manzannin Allah subhanahu wataala. Wannan ta ɓangaren larabci kenan. Ta ɓangaren istilahin malamai ko kuma ta ɓangaren istilahin shari'a, za mu ga cewa abinda ake nufi da mala'ika ana nufin alamun ne, alamun nurani, alamun nurani la na'rifu haqiqatahu wala kayfiyatahu. Alamun nurani la na'rifu haqiqatahu, ko kuma la na'rifu kunhahu wa kayfiyatahu. Ma'ana mala'iku, yan ka ce mala'iku wata halitta ce wadda Allah ya yi da haske, wanda ya zamanta cewa ban mu san haƙiƙaninta ba, sannan ban mu san yadda Allah ya yi ta ba. An gane ko? Wannan shi ake ce ma mala'ika kenan. Alamun nurani wata halitta ce wadda Allah ya yi da haske, la na'rifu haqiqatahu, ba mu san haƙiƙanin wannan halittar ba, domin ba mu ganin ta. Ko muna ganin mala'iku? Ba mu ganin mala'iku. Sannan kuma mai wala kaifiyata, ba mu san yadda Allah ya siffanta su ba. Don haka bisa ga wannan za mu cewa kenan mala'iku wata halitta ce wadda Allah ya da haske, wadda babu wanda ya san wadda take, sannan babu wanda zai ce ga wadda take. Sannan wasu malamai suke cewa wa qila jismun latifun nurani yatashakkalu bi ashkalin mukhtalifa. Wasu malamai suka ce abinda ake nufi da mala'iku, wato mala'iku wani jiki ne wanda an mai kamar sassauƙa lahilahi, wanda ya zama ta cewa babu shakka ya tashakkal bi ashkalin mukhtalifa, yana caccanzawa da irin nau'in da ya so ya canza. Ma'ana yana caccanzawa da launuka daban-daban, yana caccanzawa daga yanayi zuwa yanayi, daga hali zuwa hali. Wannan shine wasu malamai suke cewa ake cewa mala'ika, ma'ana wani jiki ne latif wanda a sassauƙa, mai sauƙi ƙwarai, wanda kamar ba mai kauri ba, wanda ya zama ta cewa kuma daga haske yake, yana caccanzawa daga yanayi daban-daban. Wannan shine dalilin da yasa zamu ga mala'ika Jibril alaihi salam yana caccanzawa yayin da yake zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamu ga cewa wani lokaci ya zo ta siffan mala'ika, matsayinsa na mala'ika, wani lokaci wanda yake manzo sallallahu alaihi wasallam mun san ya ga mala'ika Jibril alaihi salam kusan so nawa? So biyu cikin siffarsa ta mai ta mala'ika. Kamar wanda wani lokaci manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika ta hanyar mai, ta hanyar mutum, wani lokaci ya gan shi ta hanyar mai wani daga cikin sahabbansa, Duhiyatul Kalbi ko. To duka wayannan ya nuna cewa mala'ika suna caccanzawa, halitta ce wadda Allah ya da haske, kuma suna canzawa da yanayi daban-daban, kamar da mala'ika Jibril alaihi salam yake canzawa da yanayi daban-daban. Wannan ya nuna cewa kenan mala'iku halitta ce wadda Allah ya mai, wanda Allah ya yi da haske. Ana nuna min lokaci ya ko? Abinda mu faɗi daidai, Allah shi ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana, ya gafarta mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.